Kaman yara. Har yanzu ba a daina kukan nan ba ne, yaushe za a daina kukan nan?
Ba zan taɓa daina kukan nan ba sai ranar da ka ce ka fasa yin auren nan.
Ki kwanta da hankalinki, in dai magana aure ne ba magana fashi. Kin ji ko?
Gaskiya ba ka kyauta mu. Ka sa iyayena gabaki ɗaya suna ganin laifina a kanka. Komai kai ne mai gaskiya, ni ce ba ni da gaskiya. Kuma ni sai ka zo nan ka ta yi min maganganun da ka ga dama. Wallahi ba ka yi min adalci, Adnan.
Kin ga abin da nake so da ke shi ne ki kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Yanzu wa'annan kayayyakin, wannan naki ne, wannan kuma na amarya ne, an jima za a kai mata. Za ka wannan sai ki ɗauka ki shiga ɗakin ki.
Ni ba na buƙatan kaya. Ita ce matsiyaciya, ita tafi buƙatan su. Ni ina da shi, sai dai ka ɗauka ka kai mata duka.
Menene abin cuta a nan gurin? Dan zan ƙara aure? Ai babu inda aka haramta min in ƙara aure, ko kuwa? Kin ga da za ki kwantar da hankalinki, sa ranki da salama, ki karɓi kayan nan ki kai ɗakin ki, ya fi miki. Aure ba sai an yi.
Assalamu alaikum. Ana sallama da Halima.
Anjuwa.
Ne sunansa Adnan.
Ka ce mishi to ina zuwa.
Okay.
To idan Adnan ne ai sai kira ni a waya. Nasir, me kuma ya kaka gurina? Bashi na riga ne maka gargaɗi.
Halima, ina son gaya miki cewa wallahi ba zan yadda ki aure wani banza a duniya ba. Ni ne mijinki, ni za ki aura.
Kar fa ka manta, tun kafin na haɗu da Adnan, na rabu da kai.
Sai me? Wallahi gwara ma kawai ki ƙyale shi. Kawai ki amince cewar ni zan aure ki kuma ni din zan aure ki. A zauna lafiya.
Dube ka yanda ka lalace, shaye-shaye ya mai da kai wani kala. Haba da Allah. Dube ka fa. Ba ni da lokacin ka wallahi.
Eh?
Maimuna, na tsinci kaina cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da baƙin ciki. Kin ga Maimuna, na yi kuka, na yi barazana. Gabaki ɗaya ko a jikin Adnan. Yanzu haka maganar nan fa da nake miki, jiya ma aka kai kayan lefen nan.
Kina nufin har an kai kayan lefen?
Haba Maimuna, na ce miki fa bikin na yau sauran sati 2. Sauran sati 2 fa.
Amma kuma ƙawata kike zaune?
Maimuna, me kike so na yi? Tashin hankali, kwanciyar hankali, lalaba, ba wanda ban yi ba. Adnan ya ki fuskanta ta.
A gaskiya namiji bai da alƙawari. Sai na tuna a lokacin da kuke soyayya da shi a lokacin da yake karatun jami'a.
A lokacin kayansa ƙwaya ɗaya ne tak, daga ɗan shed ɗinsa sai wandonsa ƙwaya ɗaya, shi kenan.
A gaskiya Adnan ya ci amana. Wato yanzu ya samu duniya shine ya tsiro da maganan aure saboda bai da mutunci ko?
Ba ma abin da yake ɗaga min hankali Maimuna kamar mahaifiyana da baffanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin laifin Adnan. Gaba ɗaya laifin a kaina gaba ɗaya suka ɗaura shi.
Ƙawata, ba zama zaki kina tada hankalinki ba. Tashi zaki yi tsaye ki ɗaura ɗamara na ƙwato mijinki daga hannunta.
Kai, haba Maimuna.
Na fa gaya miki bikin na yau sauran sati 2 kacal fa.
Haba ƙawata, ya kike batu kaman ba wayayyiya ba. Tashi zaki yi ki hura wuta ki kunna ta, ta ƙona kowa da kowa a wajen.
Ta kuma. Dan Allah Maimuna ki mun magana yadda zan fahimce ki.
Kin san gidansu?
Wai gidan su yarinya?
Ita fa.
Eh mana na sani. Can wajen kan tudu take.
Alhamdulillah. Kin san lokacin da yake zuwa wajen ta zance?
Na sani.
Yayi. To da kunnen ki kici.
Awa. Da gaske?
A ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Kuma fa gaskiya ne.
Ai wato ba ƙaramin murna nake ba idan na tuna cewa kullum ranaku raguwa suke yi lokacin ɗaurin auren mu har ya gabato.
Kai kwanaki ma kake irga. Ka ku ni ku awanni nake irga ku ai na fika.
To kowa dai kansa ya sani.
Ka gani ai na fika, gwara dai ayi a zuwa a bikin nan ma kowa ya ma huta.
Amma dai fa kowa kansa ya sani. Me kika zo yi nan?
Wallahi in ba ki rabu min da mijina ba ko wallahi sai na ga bayanki.
Amma ko baki da hankali.
Au ban da hankali?
Ya saki zo kina wa mutane hauka?
Wannan ne hauka?
Eh.
Akan gaskiya na zama mahaukaciya?
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Ke! Ke!
Wallahi Allah na rantse da Allah sai wallahi na da ki banza, banza.
Kana kallo tana duka na ba za ka taimake ni ba, kana kallo baki da hankali amma ko?
Na kina mahaukaciya mai bin mazajen mutane, ki zuciya ki fito da mijinki ki aura. Aure mijina ne tun na auren saurayi da budurwa.
To wallahi auren nan sai an yi shi, biki saki hana ba wallahi.
Kin yi kaɗan yarinya, kin yi kaɗan. Wallahi kin yi kaɗan.
Ka ƙyale ni da ita mana.
Zo ki da ni, zo ki da ni. Bismillah. Ga ta nan, ita ce kariya, ita ce kariya. Ita ga
Yanzu ne mun ga wanda yake haushi. Aikin banza aikin. Da wanne ya bani labarin cewa kin aikata haka ba zan yarda ba. Zan ɗauka sharri aka bi. Wannan magana auren ki haƙura da shi mutum da kin san cewa ba magana fashi.
Shikenan kar ka fasa. Tunda ba za ka fasa ba ni kuma ka sake ni yafi min sauƙi.
Saki. Wallahi ba zan saki ki ba. Ai ni wannan kalmar ma ta saki ban san ta ba. In za ki haƙura ma ki rungumi ƙaddarar da Allah ya sauka mana gwanda kin haƙura.
Dan Allah ka saurara min malam. Ba wata kaddarar ni da zan karɓa, ba zan karɓi wata kaddara ba. Idan kuma har ka zaɓi haka, to wallahi tallahi ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidanka. Domin ni ba zan sake, ba zan yadda ma na zauna da wata kishiya a cikin gidana ba.
Ni kuma ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake aikata irin abin da kika aikata yau, wallahi sai na mugun saba miki.
To da ke ni? Ka dake ni dan Allah. Na ce ka dake ni. Dama ni fa abin da nake so kenan, ka ɗauki mataki a kaina sai na tafi gidanmu. Munafiki zoman mata kawai.
I am warning you. Mind your tongue when you talk to me. Be very careful. Ah. Hello, sweetheart.
Me?
Kina jina?
Ba na so fa, ba na son abin da kake yi ba. Me kake me?
Wai hanni Adnan zai sa hannu a fuska na ya mare ni? Wallahi na gaji, ba zan sake komawa gidan shi ba.
Wallahi biki isa ba. Sai kin koma ɗakinki. A kan me? Ai baki da hurumin zama a cikin gidan nan. To ma in ban da rashin hankali irin naki, me ya kai ki zuwa gidan budurwar da zai aura har ki neme ta da rigima? Allah wadaran naka ya lalace, raƙumin dawa ya gana gida.
Umma, kwata-kwata wallahi ba kya ganin laifin Adnan. Umma, kwata-kwata fa baya cin abinci na. Baya kula da yaran nan, idan ya sa kafa ya fita tun safe ba zai dawo ba. Gaskiya ni kan na dawo gidanmu wallahi. Na ba zan koma gidan.
Kin dakata, kin dawo ina? Ki zauna a ina? Dawa. Ai ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Sam tun da wuri ki gama shiriritar da kike yi. Wallahi biki isa mu jera kafaɗa da ke ba. Ki dawo gidan nan ki zauna. Tun da wuri ki haɗa ina ki ina ki ki koma ɗakin ki. Wallahi ba ki da gurin zama a cikin gidan nan.
Umma, dan Allah to ki haƙuri, dan Allah umma na. Wallahi ba haka ba ne ma, gabaki ɗaya ni ba zan iya zama da kishiya ba ne. Wallahi Allah umma.
Aw Allah.
Dan Allah.
Ita ta haƙura za ta zauna da ke domin ta san cewar fa yana fa da mata. Amma ke ba za ki iya zama da ita ba? Ba shakka. To ina so in sanar da ke. Daga yau sai yau ki sani tun da wuri. Ba ni da lokacin sauraron irin wannan ƙananan shiriritar taki. Ba da ni ba, ki koma ɗakin mijinki shi ya fiye ki. Aure da Adnan zai ƙara, ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki san cewa za ki zauna da kishiya. Kuma zama da kishiya ya zama miki dole. Tun da wuri ki cire wannan huɗubar da shaiɗan ɗin yake miki, ki ajiye ta a gefe. Ki rungumi aure shine mafi a'ala a tare da ki.
Allah, mutum ba gidansu zai zo ya faɗi kukan shi ba umma, ina mutum zai je fi sabilillahi? Kwata kwata umma, kina ganin abin da Adnan yake a baki. Dan Allah umma, dan Allah ki rufa ba asiri umma. Wallahi Allah zama da kishiya ba daɗi ne umma, wallahi Allah. Dan Allah umma, ke ba fa ke kaɗai ne a gidan.
Ba za ki min shiru ba na ce miki ki bari?
Tam.
In fa kika ban haushi zan ruburbuɗe ki yanzun nan. Kuma ki tafi ba afujajen ki koma ɗakin ki tun da wuri. Da zan bar ki ne ai sai magarba, amma in kika ishe ni yanzu wallahi tallahi za ki tafi ba shiri. Sakare kawai sha sha sha. Kina nan kina ta shirme, kina ta kaiwa kina kawo wanke kin yaji. Da haka nan za ta riƙe shi gam ta ƙwace miki. Kuma sai na faɗa babbanki. Dole kuma ki zauna da kishiya.
Kai